Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, wanda shi ma ɗan jihar Taraba ne. Taraba da aka tashi wasoso a Izala, ita ta kwashe manya-manyan kujeru. Wannan jiha, Allah ka ƙara mata albarka. Shugaba da kansa ya jagoranto mu muka shigo wannan jiha. Makasudin jihar shigowar mu Taraba a wannan karo, saboda halartar bikin yaye ɗalibai guda 500 da suka haddace Alƙur'ani mai girma a shekara ɗaya a cikin garin Lau. Ranar Alhamis an yi wa'azi a cikin garin Jalingo. Jiya Juma'a muka je aka yaye waɗannan ɗalibai. Idan yaro yana kira'a, sai ka ɗauka ɗan Larabawa ne daga Madina. Sai ka leƙo sai ka gashi a wani ɗan samari ne daga nan jihar Taraba. Ɗazu da safe mun je an ƙaddamar da matriculation na makarantar Na'ibi School of Nursing and Midwifery, wacce take a cikin garin Lau, wanda ita ma makaranta ce wacce shugaba ya gina ta, inda matasa suna nan maza da mata ana karantar da su kimiyya ta jinya da aikin lafiya. Da aka taso daga can aka yi tazarce sai ina? Sai Iware da yardar Allah. Gobe in Allah yadda akwai ɗalibai da suka haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya, waɗanda za mu sake yin hafla, wato na ƙaddamar da su a nan cikin garin Jalingo in Allah ya amince. Daga nan kuma za a nausa zuwa jihar Adamawa, inda can ma za a yi ƙaddamar da irin waɗannan ɗalibai waɗanda aka ƙyanƙyashe su ma sun haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya. Kuma in Allah ya yarda daga nan a yi wa'azi a ba 'yan bidi'a da 'yan ƙalaƙato takardar sallama. To yau ga mu a cikin garin Iware, a ƙofar gidan mai martaba hakimin Iware, Alhaji Ibrahim
Jalo.
Alhaji Ibrahim Jalo Ardo Manga. Kada wani ya ce Jalo Jalingo. Alhaji Ibrahim Jalo Ardo Manga. To ina addu'a wannan gida Allah ya ƙara masa albarka. Wannan gida dama gidan Izala ne. Gida ne na sunna. Idan ka shigo gidan, kowa ka kalla sunna. Mai martaba sarki sunna. Sakataren fada Alhaji Mustapha sunna. Dagaci sunna. Liman sunna. Ladan sunna. Sunna, sunna, sunna. Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Ɗazu ana shirya filin wa'azi hada mai martaba hakimi. Na ce garin daɗi na nesa. Allah ka ƙara wannan zuriya albarka. Wannan gari Allah ka ƙara masa albarka.
Amin.
Matasan wannan gari Allah ya ƙara muku albarka. Dattawan wannan gari Allah ya ƙara muku albarka. Ya Allah, duk wani goro da ke cikin wannan gari da tazuru da ke wannan gari, ya Allah ina roƙonka kafin sanyin nan ya ƙare, Allah ka bashi sadaki da amarya da akwati mai taya. Ya Allah ina roƙonka duk wata budurwa da bazawara da ke cikin wannan gari wacce take son miji ba ta da shi, Allah ka bata miji mutumin kirki. Ya Allah ka bata Ahlus sunna. Ya Allah kar ka bata dan bid'a. Allah ka bata mai kyauta, kar ka bata marowaci. Allah kar ka hada ta da dan kankamo kyam kakam kam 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 wanda bai iya ba da kuɗin data balle ba da kuɗin anko.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
To ku saurara. Mun yi tambaya 70, mun ce ɗan Kala Kato ya ansa ko guda ɗaya ya kasa ansawa.
Allahu akbar.
Wato yau na ga abin dariya, na yi dariya har ciki na ya ciwo. Ɗan Kala Kato ashe ya yi kukan kura ya ansa tambaya ɗaya. Ya yi me? Ya yi ƙunar baƙin wake ya ansa tambaya ɗaya. Ɗazu ina lalle kawa sai na ga an sa tambaya da ansa. Tambaya ko ta 47 ko ta 50 da ban riƙe tambaya ta nawa bace. Ga ɗan Kala Kato ya bada ansa. Oh, ban taɓa gane ɗan Kala Kato, ban taɓa gane ɗan Kala Kato ƙaton jahili bane sai wannan kara. Kuma sai yanzu na gano sirrin da yasa aka gagara ansa ko ƙwara ɗaya. Kun san ansa da ya bayar? Ya ce to wai ga wani ya zo ana barazana, wai ana tambaya ina aka ga inda aka ce a ɗago daga ruku ko inda aka ce a ɗago daga sujada. Ya ce ga ayan nan ƙarara a ƙur'ani mai girma, amma da yake jahilai ne ba su gane ta ba. To daga nan sai ɗan Kala Kato ya jawo ayar, amma abin da ya ban dariya shi kansa bai fasara ayar ba da ya ja ayar. Da ya ja ayar ya ce to kun ji ta, a wuce. Wato shi kansa ya san ayar ba ta da alaƙa ta kusa ko ta nesa da abin da yake magana. Wai wace ce ayar ana rama? Ka san ayar ana rama?
Na'am.
Wa allazi yaraka hina taqumu.
الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina muku rantsuwa da ubangijin da ya daga sama ba gwafa. Wannan ayar ɗan Kala Kato ya karanta wai hujja dagowa daga ruku'u da hujja dagowa daga mai sujada, amma bai fassara ayar ba. To bari mu fassara ayar. Allazi yaraka, Ubangiji wanda yake ganin ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hina taqumu, yayin da kake tsayuwa.
حين تقوم.
Yayin da kake me?
Tsayuwa.
Tsayuwa. Tsayuwa ina? Da Allah mun ce ya kawo hujjar tsayuwa a sallah ne ko mun ce ya kawo hujjar dagowa daga ruku'u? Ai ya kamata ka ja mana ayan da Allah zai ce allazi yaraka hina tarfa'u min ar-ruku'i.
Yawa.
Haka ne? Allazi yaraka hina taqumu. A tsayuwa shine dagowa daga ruku'u, ko sai an gama dagowa daga ruku'u ake yin tsayuwa? Tsayuwa sai dai ka yi ta kamin ka tafi ruku'u, ko?
Eh, na.
Ko kuma yaushe?
Ba ka dago daga ruku'u.
To ɗan Kala Kato, hujjar dagowa muke tambayar ka, ina take? Da aka ce kai ruku'u, aya Qur'ani ya faɗa, yace ya Maryamu
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ya اقنتي Kun ga Allah ya ce wa Maryam warka'i, ki yi ruku'u. A mace ruku'u ko ba mace shi ba? Tambayar da muke, ina aka ce a dago daga ruku'u a Qur'ani? Dan Kala Kato, in kace ba za a yi aiki da sunnar Annabi Muhammad
sallallahu
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun gani karara aya ce sun marfa, idan kai ruku'u ka dago daga ruku'u hatta ta'tadila qa'iman, a sai ka daidaito a tsaye. To wai sai ya ce allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka sanda kake tsaye kana sallah. Ai kana karatun Fatiha kenan. Ko?
Na'am.
Ko kana karatun sura? Eh, ba ma wannan ba, a karanta Fatiha idan za a yi sallan ma babu inda Qur'ani mai girma ya ce mu karanta Fatiha idan za mu yi sallah. Ana ramma idan akwai ayar jawuta.
Na'am.
Wane ne ya ce mu karanta Fatiha idan za a yi sallah? Waye ya ce mu karanta Fatiha?
Manzon Allah.
Annabi Muhammad sai ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Amma shi Qur'ani mai girma shi kawai abin da ya ce faqara umma ta yasara.
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Ku karanta abin da ya sauƙaƙa daga Qur'ani. Idan ka karanta abin da ya sauƙaƙa daga Qur'ani ne kenan, idan na kabbara harama nace mudu hammatan,
Ta yi.
Sallah ta yi. To amma a musulunci sallah ta yi? Ba ta yi ba, saboda ba karanta mai ba. Shi ɗan Kala Kato ba addini musulunci yake ba.
Na'am.
Shi yasa nace muku bakin arne ne. Kuma ku kalli fuskar sa da kyau, za ku gane dan ba zata ne, an turo shi ruguza addini musulunci. Ba yadda za ka iya yin musulunci babu sunna. Kai, ba ma wannan ba. Da Allah ya ce allazi yaraka, wanda yake ganin ka, yake ganin ka kaiwa?
Annabi Muhammad.
A wannan fasara ce aka yi. Ayar ta ce Annabi Muhammad.
A.
To ai dan Kala Kato ya ce Annabi ma bai sai fasara ba. To shi me yasa ya fasara?
To.
Sai ya ce wa taqallubaka, da jujjuyawarka, fi sajidina, cikin musulmai masu sujada. Jujjuyawarka, wannan shi ake cewa dagowa daga sujada. Idan za a dago daga sujada, jujjuyawa ake yi? Dan Kala Kato. Wannan tambayar dan Kala Kato ya ansa ta ansu?
Na.
Dan Kala Kato, ka faɗi, baka canka daidai ba. 0 0 0 0. Shi yasa na ce a tambaya 100, ɗaya kawai nake so ya ansa. Ran da ya ansa ɗaya, ni zan fara cewa ku zo a Kala Kato. Wani bai ma san wa ake cewa dan Kala Kato ba. Ƴan Kala Kato wasu arna ne suka fito da suna addinin musulunci. Suka ce su sun yarda da Qur'ani, amma duk hadisin Annabi ba su yarda da shi ba. Duk hadisan da ke cikin Bukhari tatsuniya ne. Duk hadisan da ke cikin Muslim tatsuniya ne. Duk hadisan da ke cikin waye tatsuniya ne. Da kansa yake cewa wai nan gaba sai kaga masu sai da tattasai da masu sai da tumatir, idan suna talla za su ce ka kawo Buhari da Muslim a baka tattasai da tumatir. A wajensa Imamul Bukhari makaryaci ne, Imamu Muslim makaryaci ne, duk hadisan da suka rubuta nan ƙarya ne. Amma idan ya samu yan bidiya inda ya rena musu hankali, sai ce ba a fahimce ni ba, ni fa ba kowane hadisi nake faɗa da shi ba. Ni hadisin da nake faɗa da shi shine hadisin da ya zubar da mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin ban yarda da shi ba. Hadisin da ke koyar da ta'addanci, wannan hadisi ma ban yarda da shi ba. Hadisin da ya ci karo da Qur'ani, wannan hadisi ma ban yarda da shi ba. Amma duk hadisin da bai saba da wayannan guda uku ba, idan na zo sai dai jinjina ma nake masa ya wuce. Munafiki ba zai ce muku yayi imani da shi ba, dan bai yi imani da wanda bai cikin wayannan din ba, ba yayi imani da shi ba ne. Dan jarida ya takura shi tambaya, yace ka imani shi, ka yarda da shi ne? Yace baka fahimce ni ba, ba na faɗa da hadisi in dai bai cika wannan sharuɗan guda uku ba. Yace ba maganar faɗa ko rashin faɗa ba, ka yarda da shi, ka imani da shi. Nan aka yi ta zagayawa, harshen ɗan Kala Kato bai iya cewa ya yi imani da hadisin ba. Wai da sunan yana yin tafsirin Qur'an Bil Qur'an.
Bil Qur'an.
Jiya na faɗa muku me ake cewa tafsirin Qur'an Bil Qur'an.
Bil Qur'an.
Shine a samu aya ta yi wani bayani a dunkule, ko ta zo da tambaya ba ta amsa tambayar ba, ko ta faɗi wata magana da buƙatar a yi ƙarin bayani akan maganar, sai Allah ya yi ƙarin bayani a cikin wata sura. Wannan shine ake cewa tafsirin Qur'an bil Qur'an. Kafirai suka yi magana suka cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan Qur'anin mu ma in mun ga dama za mu iya kawo kamar shi. Ana rama a cikin Suratul Anfal. Wa iza tutla alaihim ayatuna.
وإذا تتلي عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا.
Yawa.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
Da aka karanta Qur'ani mai girma sai suka ce mun ji Qur'anin, amma ai mu ma Laraba ne, in mun ga dama sai mu faɗi irin wannan magana da Allah ya faɗa, mu ma za mu iya kawo Qur'ani.
Sai Allah ya ba su ansa a cikin suratul Isra. Yace qul la in jitama'atil insu.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Kaga wannan ayar ita ta maka ƙarin bayani akan wace aya? Akan waccan ayar. Ka samu abin da ake ce tafsirin Qur'an bil Qur'an. Muka ce tafsiri na biyu shine tafsirin Qur'ani da Sunna. Qur'ani mai girma ya ce wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما.
Qur'ani ya ce da barawo namiji da barauniya mace ku sare hannunsu. Me ake cewa hannu? Eh? Daga ina zuwa ina?
Duka.
Daga kafada zuwa yan yatsu nan ne hannu?
Na'am.
To kenan idan za mu yi aiki da wannan ayar, in mun kama barawo ya yi sata, in za mu sare hannunsa daga ina za mu sare? Daga kafada za mu sare. Amma hadisi sai ya zo ya karantar da mu cewa a'a, duk da cewa hannu daga kafada har zuwa nan ne, amma ba nan aka ce a yanke ba, daga idanun hannu ake yankewa. Yanzu hadisi ya zo ya fassara mana wannan ayar ko bai fassara mana wannan ayar ba? Wannan ake cewa tafsirin Qur'an bil hadis. Akwai ayoyin da ƙarin bayani akan su in ka nema a Qur'ani, Allah ba a nan ya ƙarin bayanin ba, amma ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kuma a hadisansa yayi bayani. Kenan Qur'ani kullum karo yake yi da hadisi, ko kuma hadisi yana yin ƙarin bayani akan Qur'ani ne? Hadisi yana yin bayani akan Qur'ani. Wai sai dan Kala Kato ya ce ga hadisai ya samo guda 10, a yi masa bayanin waɗannan hadisan wasu ayoyi suke fassarawa. Nan ne ya tabbatar da jahilcinsa, sai ya ɗauka abin da sunna take yi shine fassara ƙur'anin kawai. Ba fassara ƙur'anin ne kawai sunna take yi ba, tana fassara ƙur'ani ko ta yi ƙarin bayani akan shi. Sannan sunna takan zo da hukuncin da ƙur'ani bai fito ƙarara ya ambace shi ba. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu kaza haramun ne, ko mun duba a ƙur'ani ba mu ga ayar da ta ce haramun ba ne, wannan abin ya zama haramun ila yawmil qiyama.
Na'am.
Ya za mu yi mu gane wannan? Ana rama.
Na'am.
Alƙur'ani mai girma ce qatilul ladina la yu'minuna billahi.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Kai ku ce Allahu akbar. Dan Kala Kato, wannan ita ce tambayar mu ta 71.
Allahu akbar.
Tambaya ta nawa?
71.
Ta 71. Allah ce qatilul ladina la yu'minuna billahi, ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, ce ranar tashin alƙiyama. Sannan wala yuharrimuna, ba sa haramta ma harrama Allah, abin da Allah ya haramta.
Wa rasuluhu.
Ba sa haramta abin da me Allah ya haramta, wa rasuluhu, sannan ba sa haramta abin da manzansa. Wane ne manzansa?
Annabi Muhammad.
Ba ku an samu ba.
Annabi Muhammad.
Wane ne manzan Allah da ake magana a wannan ayar?
Annabi Muhammad.
Duk wanda ya yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzan Allah a wannan aya, ya ce Allahu akbar. Allah ya ce waɗanda ba sa haramta abin da Annabi ya haramta, su ma a yaƙe su. Wala yadinuna dinal haq, ba su yin addini addini na gaskiya. Kenan addini na gaskiya dole in Allah ya haramta ka yadda, idan Annabi ma ya haramta kai me?
Ka yadda.
Ka yadda. Dan Kala Kato, ga tambaya. To abubuwan da Annabi ya haramta kuma ina za mu gan su? A ɗan Kala Kato, ka gaya mana inda za mu gano abubuwan da Annabi ya haramta har mu haramta su idan ba za mu yi aiki da hadisi ba.
Idan ka kawo mana inda za mu gano su ba a hadisi ba, to mu ma mun shirya ya ƙara ƙara tare.
Okay.
Mun shirya. Shi yasa Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam ya sai akwai waɗanda ba za su haramta abin da ya haramta ba. Shi yasa da ya ce nan gaba za a samu wani ƙato a kinshigida akan karaga, akan kujera, yana cewa ba za mu yi aiki da komai ba sai Ƙur'ani, nan za mu ga halal, nan za mu ga haramu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, duk abin da manzon Allah ya haramta to daidai yake da abin da Allah ya haramta.
Na'am.
In ji Annabi Muhammad Yanzu mun samu ƙato a kishingide akan karaga ko ba mu samu ba?
sallallahu alaihi wasallam. An samu.
Ya ce a riƙe Ƙur'ani a watsar da hadisi ko bai faɗa ba?
Ya faɗa.
Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Kala Kato, annabi ya gama da kai, ya faɗi zaka zo nan gaba. Yanzu muna bin ka bashi, sai ka samo mana inda za mu samu abin da manzon Allah ya haramta idan ba za mu yi aiki da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Idan kuma ka ce babu abin da ya haramta, ka karanta, ka karanta Qur'ani, dan ya ce ma harrama Allahu Wa rasuluhu.
wa rasulu.
Allah ya haramta, annabi ma yayi me?
Ya haramta.
Ya haramta. Wayanda Allah ya haramta ga su mun gani a Qur'ani. Tana yi wa dan Kala Kato ya ce eh, duk a cikin Qur'ani suke. Kusa na Kala Kato dan tasha ne. Ya ce eh, waɗannan ɗin da ya waɗanda annabi ya haramta, Allah ya haramta, to su ɗin ne annabi ya haramta ko?
Na'am.
To idan ka ce haka ne dan Kala Kato, ana rama.
Na'am.
Ga tambayar mu ta biyu, tambaya ta 72.
Biyu.
Qur'ani ya ce hurrimat alaikumul maitatu.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Ya isa.
Na'am.
Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, duk abin da ya mutu ya zama haramun a gare ku, ba za a ci ba. Ba za a me ba?
Za a ci ba.
Ba za a ci ba. Waddamu, haka nan jini, shi ba menene? Haramun ne, ba za a ci ba. Waye haramta wannan?
Allah.
A ina? To sai Annabi Muhammad ya ce uhillat lana maitatani wa damani.
Na'am.
An halatta mana mushe biyu, an halatta mana jini guda biyu. Wanne ne mushe guda biyu da aka halatta? Kifi da mai da fara ko?
Na'am.
Allah ya haramta. Annabi Muhammad cikin abubuwan da Allah ya haramta ya ware wasu, ya ce waɗannan kuma su halal ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Kafira ce ke.
Dan Kala Kato, kana cin kifi in ya mutu ko baka ci sai ka kamo da rai? Dan Kala Kato, ina kwatar ka ta yanka kifi? Oh, saboda kifi da matsiyaci zaka cinye nan ka dawo sunna Annabi. Kai dan Kala Kato. Kenan wannan ya nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk shari'ar da ya zo da ita, Allah ne ya bashi ita, dole a karɓe ta.
Na'am.
Sawa'un mun ganta a Qur'ani ko mun ganta a sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Allah ka gafarta mana.
Amin.
An gano yadda ake fassara Qur'ani da hadisi?
Na'am.
Fassara ta uku shine tafsirin sahaba, tafsirin sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Jiya na ambaci dalilan da yasa ake karɓar tafsirin sahabbai. Waɗannan tafsirai guda uku su ake cewa a tafsir bil ruwaya ko a tafsir bil ma'thur, tafsir by narration.
wasallam.
Sai tafsiri na biyu shine ake cewa a tafsir bil diraya. Wasu malamai suna kiran shi a tafsir bil ra'ayi, tafsir by opinion. Me ake nufi da tafsir bil diraya ko a tafsir bil ra'ayi?
Ko tafsir by opinion shine malami ya sha ilimi ya tumbatsa, ya san Qur'ani, ya san sunna, ya san fiqh, ya san usul, ya san harshen Larabci, ya sha nahawu, ya kwankwaɗi balaga, ya sha ma'ani, ya sha bayan, ya sha badi'a.
Na'am.
Malami ne ya ansa malami, ya ansa malanta, ya karanta aya, ya fassara ayar gwargwadon fahimtarsa ta ilimin da Allah ya bashi. Wannan shi ake cewa a tafsir bidiraya ko bin ra'ayi. Wannan ma ya halatta, sai dai idan fassarar ka ta ci karo da fassarar da aka samu daga a tafsir bin ruwaya, to waccan za a ɗauka, ba za a ɗauki taka ba.
Na'am.
Ba dama Allah ya ce kaza ne fassara a Qur'ani, ka zo da fassara ta saba wannan, ko annabi ya ce fassara kaza ce a hadisi, ka zo da fassara ta saba wannan, ko wani sahabi ya fassara, ka zo da fassara ta saba ta sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ba za mu yi aiki da fassara ka ba. Amma idan ba ta saba da tasu ba, kai ijtihadin ka ka fassara, kuma aka kalli fassarar da kai, malamai suka duba suka ga ta yi daidai, bata ci karo da addinin Musulunci ba, shi ma wannan tafsiri ana karɓarsa. Abin da zai baku sha'awa, hatta irin su tafsirin Jalalaini, irin su Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, da tafsirai da dama suna ƙarƙashin wannan tafsiri. Malamai ne da suka sha ilimi, masu tsoron Allah, masu takawa, suka yi ijtihadi suka fassara Alqur'ani mai girma. Sai tafsiri na uku shine ake cewa wato at-tafsir bil ishara. Wasu malamai na kiransa tafsirul ishari, tafsir by indication. Shi wannan tafsiri na uku shine malami da ya sha ilimi ya ƙoshi, ya yi ƙoƙarin gano wasu sirrance-sirrance da ke cikin ma'anonin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Shi wannan aka ce idan malami ne mai ilimi na addini ya yi ijtihadi, ya irin wannan tafsiri, ana iya karɓa, amma lalle ya zama na bai saba wa zahirin abin da ayoyi suke karantarwa ba. Idan ya saba wa zahirin abin da ayoyi suke karantarwa, ba za a karɓa wani ya zama tafsirin yan bidi'a, cewa Qur'ani akwai zahiri, akwai me? Akwai baɗini. Idan bai saba ba, baɗinin bata ci karo da zahirin ba, to nan ya halatta yi me? A karɓa. Amma idan baɗinin ta rushe zahirin, to ba za a karɓi wannan tafsirin ba, ya zama tafsiri ne aka zo da shi daga bidi'a. Wani zai ce, a za a iya samu an gano sirri kuma ya daidai da zahirin. Kwarai da gaske. Wata rana sai na Umar yana majalisarsa, sai ga wani dattijo, dattijo mai albarka, dattijon sunna, ya shigo cikin majalisin. Sai na Umar ya kalle shi, ce: "Kaifa asbahat? Yaya ka wayi gari?" Buɗe bakin wannan dattijo sai ya ce: "Asbahatu uhibbul fitna wa akrahu al-maut wa usalli bi ghairi wudu
Inna lillahi.
wa li fil ardi ma laysa lillahi fis sama." Yace na wayi gari ba abin da nake so kamar fitina. Yace ba abin da na tsana a duniya ban so kamar, ya ce wa akrahul haq, ba abin da nake gudu na tsana a duniya kamar gaskiya, ban kaunata. Sai ya ce bayan haka, wa usalli bi ghairi wudu, ina sallah ba tare da alwala ba. Yace bayan wannan kuma, a nan ƙasa ina da abin da Allah bai da shi a sama. Sai na Umar ya fusata, ya ce tsohon an samu matsala, ku kama shi. Kame an kara an kama tsoho, za a rufe shi, sai ya dawo hankalin shi. Sai da Ali yana cikin masallacin, ya ce: "Ya amiral muminin, innahu alal haq."
Kada ka sa a kama shi, gaskiya ya faɗa. Sai na Umar ya ce to ku dakata, ku dakata. Ka ce gaskiya ya faɗa? Ya ce ƙwarai. Ya ce baka ji ya ce ya wayi gari yana son fitina ba? Sai na Ali ya ce ƙwarai. Ya ce to me yake nufi? Ya ce ya amiral mu'minin, Qur'ani mai girma ya ce inna ma amwalukum wa auladukum.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة. والله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce inna ma amwalukum, abun sani dukiyarku, wa auladukum, da 'ya'yanku, fitina, fitina ne. Dukiyarku me?
Fitina.
Fitina. 'Ya'yanku ba? Ya ce to tsoho yana da kuɗi, yana da 'ya'ya, kuma yana son kayan shi, me laifin shi? Da Allah wannan fitinar a tare da wane ne baya santa?
Babu.
O duk kuna san wannan fitinar? Wanda yana so ya ce Allahu Akbar.
جاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Ya ce to gaskiyar da bai so ita ce magagin mutuwa. Tsoho yana so Allah ya bar shi dan ci gaba dan ƙara kashe kuɗi shi. Sai na Umar ya shiru, ya ce wannan ba na gamsu. To amma ya ce yana sallah ba tare da alwala ba, yusalli bi ghairi wudu. Sai ya ce a tsoho ba yana nufin sallah ta azhar da la'asar yake nufi ba. A abin da yake nufi, Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Da ya ce yusalli, ba yana nufin yusalli salatar zuhur, yusalli salatar asr, a'a, yusalli salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Menene wannan? Yace je ka suratul jinni, wa annahu ta'ala.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا
walada. Yace Allah ya ce yana ba da labarin da aljanu suka bayar masu imani, suka ce Ubangijinmu Allah ya ɗaukaka, saboda ɗaukaka sai za bai riƙe mata ba, bai riƙe ɗa ba. Tsoho kuma yana da mata, yana da ɗa. Allah bai da mata, bai da ɗa a sama. Tsoho a nan ƙasa yana da ɗa, yana da mata. Kenan tsoho yana da abin da Allah bai da shi a sama. Gaskiya faɗa ko ƙarya yi?
Gaskiya ne.
Sai na Umar ya girgiza kai, ya kalli sai na Ali ya ce duk majalisin da baka kusa, wannan majalisi da wuya samu alheri a cikin sa. Kun ga nan gurin yayi amfani da ilimi ya gano sirrin ma'anoni da ke cikin wannan ayoyi. Amma ma'anonin ayoyin ya saba da zahirin ayoyi?
Na.
Bai saba da zahirin ayoyin ba. Sai dai sai ka yi dogon tunani na ilimi kamin ka gano me ake nufi. Kenan idan za ka kawo wato irin wannan tafsirin, ba dama ka zo da wata shegantaka ka ce ai wata ɓoyayyen ma'ana ce a wata aya, a karanta ayar a ga babu alaƙa ta kusa, irin fasarar ɗan Kala Kato. Allazi yaraka hina taqum, dagowa da garku, wa taqallubaka fi sajidi, dagowa da ƙarya kake ɗan Kala Kato. Ɗan Kala Kato, ga tambaya ta uku.
73.
Tambaya ta 73. Dama na cin Allah da baran Taraba ba sai mun bashi guda 10 a nan Taraba. Sannan matsiyaci mu je Adamawa mu ƙara masa guda 10. Ɗan Kala Kato, da kace kai tafsirul Qur'an bil Qur'an kawai kake yi, babu ruwanka da tafsirul Qur'an bil hadis, ba ruwanka da tafsirin sahaba, kai ɗan tafsirin Qur'an bil Qur'an ne. Wai da rashin hankali wannan wai kishin Qur'ani ne yake yi. Wai kuma ana magana wai shi masoyin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, amma bai yadda Annabi Muhammadu ya magana akan addini ba. Da Allah wannan masoyin Annabi ne ko munafiki ne?
Munafiki.
Duk duniya ba maƙiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar ɗan Kala Kato.
Wallahi.
Domin nan Kala Kato ne kawai ya ce Annabi bai da mata, don ba sunan matan Annabi a Yana da mata, amma dai su Khadija da su Hafsa da su waye, wa'annan duk ba matan Annabi ne, don ba sunan su a Qur'ani.
A Ƙur'ani.
Ya kore 'ya'yan Annabi gaba ɗaya don babu sunan su a Qur'ani. Sahabban Annabi ya ce duk ƙarya ne, ba Abubakar, ba Umar, ba Usman, ba waye, don babu sunan su a Qur'ani. Kuma akwai sunan su a Qur'ani, ya gwada mana. Maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Kala Kato, ga tambaya ta 73.
Na'am.
Ina so ka fassara mun wannan ayar ba tare da ka koma zuwa ga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ana na makaranta mana Suratul Kausar.
إنا أعطيناك الكوثر.
Stop, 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 stop. Allah ce inna lalle mu a aqaina ka mun baka alkausar. Dan Kala Kato, kai mana bayanin menene alkausar, kuma kar ka je ka koma zuwa ga sunna.
Ba zai yi ba.
Fassara mana wannan inna a'tainaka alkausar. Kar ka yi amfani da sunna, ka fassara mana wannan ayar. Mu ga yadda za ta fassaru. Idan saƙon zai isa. Wannan muna jira dan Kala Kato ya fassara ne. In ya kasa fassarawa kuma za mu fassara mashi. Amma da mai za mu fassara mashi?
Hadisi.
Da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Dan Kala Kato, yi ƙarami da yi amfani da wani kwakwalwar taka. Ka fassara mana wannan ayar tunda ka ce ba ruwanka da sunna wajen fassara Qur'ani. Ana nan ba maimaita masa.
إنا أعطيناك الكوثر.
Wataƙila bai ji ba sosai. Ƙar karanta masa.
إنا أعطيناك الكوثر.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Mun samu tambaya nawa?
30, 73.
70 da? Ɗan Kala Kato. Ga tambaya ta 74. Walamma warada ma'a Madiyana.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Na'am.
قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin Annabi Musa a lokacin da ya taho Madiyana ya baro ƙasar Masar. Allah ya ce walamma warada ma a Madiyana.
عليه أمة.
Malamai suka ce kalmar warada a Larabci tana ba da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko tana ba da ma'anar dakhala. Ma'ana ta biyu a harshen Larabci tana ba da ma'anar balaga.
Na'am.
Malamai suka ce a nan walamma warada ma a Madiyana tana ba da ma'anar ta biyu ne balaga. Ai walamma balaga ma a Madiyana.
Na'am.
Kamin a shiga garin Madiyana akwai wani ruwa. Yanzu Annabi Musa ya zo bakin ruwan. Me ya gani? Wajada alaihi ummatan minan nas yasqun. Annabi Musa sai ya ga al'umma suna shayar da dabbobinsu. Ana ta furmutse furmutse, kowa na iya bakin kokarinsa.
Na'am.
Min dunihim, kamin ya ƙarisa inda al'umman nan ke gwagwarmaya shayar da dabbobi, wajada imra'ataini tazudan, shine wa wajada min dunihim imra'ataini tazudan, akai taqdim da ta'khir.
ووجد Na'am.
Dan ƙara kato mu shiga da kai wannan rikici ba, duk mun rage maka aiki. Sai ya ga wasu 'yan mata guda biyu kamin ka isa inda taron jama'an nan suke, tazudan ay yamna'ani ganahum mahuma, suna tattara dabbobinsu, tumakansu kasu shiga cikin na mutane. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce da su ma kuma, menene labarin? Ƙalata, sai 'yan matan nan guda biyu suka ce La nasqi, ba ma shaye da dabbobinmu, hatta yasdirar ri'a, ai hatta yarji'ar ri'a, sai sauran mutane sun shayar da dabbobinsu sun koma, Musa da muke shayar da namu.
لا نسقي.
Annabi Musa ya ce to ku kira babanku ya zo aiki mana, tunda ku ba za ku shiga cikin maza ba.
وأبونا شيخ كبير.
Suka ce babanmu dattijo ne da ya kai matuƙa wajen shekaru, ba zai iya yin wannan aikin ba. Kenan ya samu 'yan mata guda nawa?
Biyu.
Biyu ko?
Na'am.
'Ya'yan mutum ɗaya. Da wa da ya da ƙanwa, 'ya'yan mutum ɗaya. Ɗan Kala Kato, ina so ka nemo mun aya a Qur'ani ta faɗa mana su wane ne wayannan 'yan matan guda biyu. An gane karatu?
Na'am.
Ka ce ba sai mun nemo sunna ba ko?
Na'am.
Tafsirul Qur'ani ko bil Qur'an zami. A Qur'ani za mu samu duk abin da muke so. Ga Qur'ani ya tabbata mana ƴaƴan ƴan mata ne. Su nawa?
Su biyu.
Su biyu. Ƴaƴan wa?
Annabi Yaqub.
Ƴaƴan mutum ɗaya. Yanzu abin da nake so ka zo kai mana bayani. Shin ƴan matan nan guda biyu wace ce da wace ce? Ka samo aya a Qur'ani ta mana bayani. Akwai?
Babu.
Idan muna so mu san su waye ne, sai mun koma ina?
Sunna.
Sai mun koma sunna. Dan Kala Kato, a samu mana wannan.
Na'am.
Muna bai ka bashi. Duk da ka kawo mana wannan a Qur'ani, to zan sake dawa Iware in ce mutanen Iware an samu gyara, ashe in Kala Kato suna da hujja. Daga yau ku zo Kala Kato. Mun samu tambaya nawa?
44.
70 da? Dan Kala Kato, ga tambaya ta 75. Mu ci gaba daga inda ka kwana. Wa abuna shaykhun kabir.
فسقي لهما ثم تولى إلى الظل. فقال ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Mu je gaba, mu je gaba.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Me ce kai da shi?
قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا.
Then what happened?
فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف.
Why?
نجوت من القوم
Qaumin zalimin. Kai, Alqur'ani akwai daɗi. Kai, Qur'ani akwai daɗi. Annabi Musa nan take fasa kala kuma sai ya ce ku ba da fili ku ga aikin matashi. Nan take ya ɗebi dabbobinsu ya shayar da dabbobin. Ya ce maza ku kama hanya ku tafi gida, ba wani sai an jira wa'annan sun gama gaba ɗaya za su gama ku tafi gida. Sun mata wallahi ila zilli. Daga nan Annabi Musa sai ya juya ya je ya samu wata inuwa, wata bishiya.
قال ربي
Sai ya addu'a, kala sai ya ce rabbi, ya Ubangiji,
إني لما أنزلت إلي
inni lima anzalta ilayya min khair, ai inni faqirun lima anzalta ilayya min khair. Ya Allah, ni babukaci ne zuwa ga dukkan wani alkhairi da ka sauka mu. Malamai suka ce alheri, kalmar alheri ana tana nufin abinci, domin Annabi Musa yau ya kai kwana nawa? Ya kai kwanaki masu yawa bai ci abinci ba, yana tafiya, yana jin yunwa. Shine lima anzalta ilayya min khairin faqir.
من خير
Domin kalmomin Larabci a Qur'ani suna zuwa da ma'ana daban-daban. Kun ga anan gurin kalmar khair ta ba da ma'anar me?
Abinci.
Ta ba da ma'anar abinci. Wani wurin sai ta baka ma'anar musulunci. Qur'ani ya ce manna'in
مناع للخير معتد أثيم.
A wani wurin sai ta ainihin baka ma'anar kuɗi. Innal insana li rabbih.
إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد.
Dan yana son kuɗi ko bai so?
وإنه لحب الخير لشديد.
Innal insana khuliqa.
إن الإنسان خلق هلوعا.
In ya shiga matsala.
إذا مسه الشر جزوعا.
In ya samu kuɗi.
وإذا مسه الخير منوعا.
Je ka Bakara, kutiba alaikum idza habara ahadakum al-mauta.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا.
Ai in taraka kaira, in taraka mala. Wani lokaci sai ta ba da ƙarfi, ƙarfi na tuwo, kai wa mutum naushi one blow seven die.
Akufarukum khairun.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Am yaquluna.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Ya za a yi da su?
سيهزم الجمع ويولون الدبر.
Akufarukum khairun min ulaikum akufarukum ashaddu quwwa.
Na'am.
Wani wurin sai ta ba da ma'anar ganima. Waradallahu allazina kafaru.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا.
Lam yanalu khaira, lam yanalu garib. Ana laraba kaka tafi da kuni ba dan tsaya mu dawo inda muke.
Na'am.
Kada daɗin Qur'ani ya kwashe mu dan Kala Kato ya sarara. Yanzu Annabi Musa yayi mai addu'a.
Na'am. Ya subhanallah.
Dan agaji ya mana awon gaba da duk microphone. Amma fa ba dan Kala Kato ba ne. Ashe wannan addu'a da Annabi Musa ya ta karbu.
Na'am.
Ta yi me?
Ta karbu.
Ta karbu. ‘Yan mata sun koma gida. Malamai suka ce akwai wani usulubi mai ban mamaki. Malam Abdul ya ce da Allah dan ba da minti ɗaya dawo da wayancan saboda masu recording na social media.
Kamar ɗaya ne ya rage. Ɗaya ne ya rage. Duk sauran suna aiki, ga suna su huɗu.
An dawo da su duka.
Ana ɗaya ne kawai, ci gaba.
A takbir.
Allahu Akbar.
A takbir. Ku ji wani uslubi na Qur'ani mai girma. Qur'ani mai girma sai ya shafe wani dogon labari, bai kawo shi ba. Yanzu an ce ya shayar da dabbobin sun koma. Shi kuma ya je gindin wata bishiya ya ce, "Allah, ina da bukatan abinci. Ni mabukaci ne," ko?
Na'am.
Daga nan ba faɗi me aka yi ba. Me ya faru? ‘Yan mata suka koma gida. An saba ba sa dawowa da wuri. Ya aka kuka dawo da wuri? Dabbobi ba su sha ruwa ba ne? Suka ce sun sha ruwa. Kenan da aka hana ku ku rinka furmutsi da maza, yau kun je kun yi? Suka ce ba mu yi ba. To ya aka yi? Muna gefe kamar yadda aka ba mu umarni, sai ga wani saurayi ya zo ya tambaye mu kaza, muka masa bayani kaza, ya ce mahaifinmu ya zo, muka ce masa kaza, sai ya ɗabi dabbobi ya shayar da su, sannan ya ba mu dabbobin mu muka dawo gida.
Na'am.
Wannan labarin gaba ɗaya Ƙur'ani bai ambace shi ba.
Sosai.
Kawai Ƙur'ani sai ya ce wa ja'atu ihdahuma.
Tamshi ala
Sai ga ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda biyu ta dawo wajen Annabi Musa. Tamshi, tana tafiya, ala istihya'in, cikin kunya. Cikin me?
Kunya.
Kunya. Da ta zo mai ya faru? Ƙalar sai ta ce inna abi, lalle babana, ya da'uka, yana kiranka, li yajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya shayar da kai,
Ya jizye ka.
Ya sakanka maka, ya baka lada na kwadago na aikin da kai na shayar da dabbobinmu.
Najara. Masa
Abin da ta gaya masa kenan. To dan ƙara ƙato, ga tambaya, tunda ka ce a Qur'ani kana tsallaka Qur'ani. Qur'ani ya ce wa ja'adhu ihdahuma, ɗaya daga cikin su su biyu ko?
Na'am.
Sai ta yi me?
Ta zo.
Ta dawo ta zo wajen Annabi Musa. To cikin ƴan matan nan guda biyu, wace ce wacce ta zo? Allah rama, karanto mana aya.
Na'am.
Me za mu yafi ƙarfin bakin ka ba. Idan muna so mu gano wace ce, sai mun koma ina?
Sunna.
Sai ka koma tafsirin hadisi ko tafsirin sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, kafin ka san wace ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Kala Kato, ina so ka shiga Qur'ani ka gaya mun cikin ƴan matan nan guda biyu wace ce ta dawo. Ran da ka kawo mun ayar da ta faɗa mana wace ce, mu ma za fara Kala Kato da mu daga ranar. In baka kawo ba kuma, to Kala Kato, ci gaba da kato, ci gaba da Kala Kato. Mun samu tambaya nawa?
75.
70 da nawa? Adaran ma.
Na'am.
Ci gaba.
نجوت من القوم الظالمين.
إحداهما يا أبت استأجر.
Yawa.
إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج.
Yayi dan gari.
فإن أتممت عشرا فمن عندك.
Yawa.
وما أريد أن أشق عليك.
Sai ya ce me?
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kai dan Kala Kato, ga tambaya ta 76.
Na'am.
Yanzu yarinyar ta ɗauki Annabi Musa sun tafi ina? Gidansu. Kai, malaman tafsiri sun yi bayani mai ban sha'awa. Yarinyar tana cike da kunya. Annabi Musa yana baya, tunda ita ta san gida, ita tana ina? Tana gaba. Annabi Musa sai ga tsarin bai yi ba, domin idan mace na gaban ka, kai kana baya, kuna tafiya, idan ana hura iska, zanin ta zai rinka mannewa a jikinta, zaka iya ganin shape ɗinka ta.
Sosai.
Sai ya ce, "Ke yarinya, dakata." Ta tsaya. Ya ce, "Koma baya, ni in wuce gaba." Ta ce, "Ka wuce gaba, ka san gidan?" Ya ce, "Ban sani ba." "To ya za ka gane gidan hambuje?" Ya ce, "Ba matsala, samu duwatsu ki riƙe, in za a sha kwana dama ki wurga ta gefen dama."
Allah akbar.
Kin sa trafficator kenan. Idan za a sha kwana hagu ki wurga ta ina?
Hagu.
Kin sa
Ta. Gina.
Caɓi. Ina ma a ce gaye ne daga Iwa ne ya samu wannan sa'a. Akwai gayu. Ba sani ba akwai su a Iwa ne ko babu. Yanzu ayi wa'azi sun gane ba su da yawa. Amma akwai dan saura. Akwai su Bob Guy. Akwai Senior Guy. Akwai Bob Siriri. Akwai Jagaju. Kyakkyawa yarinya mai diri tana tafiya a gabansa, yana daga baya, gaye ba san sunna ba, sai kama kirgawa. Falamma ja'ahu,
قص عليه القصص.
Yayin da suka zo wajen mahaifin wannan yarinya, wa qassa alaihi alqasasa, Annabi Musa ya kissanta wannan mahaifi labarin abin da ya rabo shi daga ƙasar Masar har yayo gudun hijira. Fir'auna na neman shi da sunan yayi kisan kai. Ƙala, sai wannan dattijo ce, "La takaf, kar ka ji tsoro."
نجوت.
Najauta, yanzu ka riga ka tsallako boda.
من القوم الظالمين.
Nan ba ƙasar Masar bace, ƙasar Madiyana ne. Fir'auna bai da jurisdiction a nan. Najauta, ka tsira, min alqaumin zalimin, daga azzalumai. Bayan dattijo ya faɗi wannan magana, sai ya ƙara yin wata magana. Ƙala, sai ya ce,
قالت إحداهما.
Qalat ihdahuma, sai ɗaya daga cikin ƴan matan nan guda biyu sai ta yi magana.
تستاجر.
Ta ce, "Ya abati, ya babana, ista'jirhu, ka ɗauki wannan saurayi ya zama ɗan ƙwadago.
خير من
Ya mana aiki a gida, kaka bar shi ya tafi. Inna khaira man ista'jarta, lalle mafi alkhairin wanda zaka ɗauka ƙwadago shine wanda ya cika sharuɗa guda biyu: alqawiyyu, ya zama yana da ƙarfi, al'amin, ya zama amintacce." Ita wannan yarinya da suka zo tare, ya ke yi gane yana da ƙarfi? Ta ce, "Baba, da kaga yadda ya shayar da dabbobi, da ka san wanda matashi ka karfa ne."
الله أكبر.
Ya yi gane amintacce ne? Ta ce, "Kamili ne, da za mu taho da ni ne a gaba yana baya, saboda amincin sai ce a sai dai ni in koma baya, ni ke masa kwatance daga baya har muka iso inda muka iso." Dattijo ya ji daɗin wannan magana. Ƙala, sai dattijo ce, "Inni uridu." Dan Kala Kato, ga tambaya ta 77.
Na'am.
Tambaya ta 77.
Na'am.
Ya ce, "Inni uridu."
أن أنكحك.
Lalle ni ina nufi, an unki haka, in aurar maka da ihdabna tayya hataini, ɗaya daga cikin ƴan matan nan na ƴaƴa matan nan na guda biyu.
Ina son auren maka da ɗaya. Ɗan Kala Kato, wacce ce cikin biyu? Ƙur'ani bai faɗa ba. Samo mana aya Ƙur'ani ta faɗi wacce ce a cikin 'yan matan guda biyu aka ce za a aurar Annabi Musa, wacce ya aure ta. Allah ramma.
Na'am.
Aya.
Gari ya waye. Allah ya kara lafiya.
A ɗan Kala Kato. Wacce ce? Taɓa mu wajen suna mu gaya maka wace ce.
Na'am.
Naji tafsir bil Qur'ani kake, ka jawo mana aya Qur'ani, yi tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, ka faɗa mana wace ce wannan. Kai ɗan Kala Kato. Ɗan Kala Kato, tambaya ta 78.
78. Na'am.
Dattijo ya ce zan aurar maka da ɗaya daga cikin 'ya'yan nan guda biyu, ala an tajura ni sabani ya hijat. Sadakin auren shi ne kai mun aikin kwadago shekara 8, shi ne sadakin. Shekara nawa?
8.
Da Allah ga wata yarinya a iwa da za a baka aurenta, amma sai ka yi kiwo shekara 8, shi ne sadaki. Wannan ai sai na gaji. Duk wani wanda ya gaji ba zai iya wannan ba. Sai ce fa in atmamta asharan,
Ainihin
idan kuma ka cika shekara 10, dan a nan garin shekara 10 ake yi ba shekara 8 ba. Sadaki shine sai ka yi wa ubanta aikin kwadago shekara 10, shine sadaki. To fa in atmamta ashara, in ka cika kai shekara 10 kamar yadda yake ka'idar garin nan, fa min indika, to wannan zaɓin ka ne. In ka ce kai sai ka yi yadda ake yi.
Wa uridu an ashqa.
Abin da yasa na rage maka shekara 2 nace shekara 8, wa ma uridu an ashqa alaika, ba na so in matsanta maka. Satajiduni, zaka same ni insha Allah, in Allah ya bice min salihin, cikin nagartattu. Dan Kala Kato, tambayar mu ta 78: ayyul ajalaini qada Musa? Annabi Musa da ya zo zai yi aikin kwadagon, shekara 8 yayi ko 10? Uban ya ce shekara nawa? 8. Amma in ya ga dama ya nawa?
10.
To 8 yayi ko 10 yayi? Dan Kala Kato mai tafsirul Qur'an bil Qur'an. Ka ce babu hadisi, duk komai a Qur'ani za a samu a fasara. Ana ramma.
Na'am.
Kai ma na san gangare ne. Jawo mun aya Qur'ani ta faɗi shekara 8 yayi ko shekara 10.
La.
Allahu Akbar.
Kenan za ka yi tafsirin Qur'ani baka koma zuwa ga sunna ba?
Zai yi ba.
Akwai ayoyin da zaka samu fassara a Qur'ani ke tafsirin Qur'an bil Qur'an. Haka ne, mun ba da misalai da yawa. Amma akwai waɗanda sai ka koma ina?
Sunna.
Sai ka koma zuwa ga sunna. Kai ɗan Kala Kato. Ga tambaya ta
79.
79. Alaramma.
Na'am.
Allah ya ba mu labari a cikin suratul Baqara. Wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Yawa.
قالوا أتتخذنا هزؤا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Ci gaba, ci gaba.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Ci gaba, ci gaba.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
Yawa.
عوان بين ذلك.
Saboda haka.
فافعلوا ما تؤمرون.
Tazarce, tazarce.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Mu je gaba, mu je gaba.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Mu je gaba, mu je gaba.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Innal baqarata.
إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها.
Yayi gangara. Mu je gaba, mu je gaba.
قالوا الآن جئت بالحق. فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Mu je gaba, mu je gaba.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها.
Sai Allah ya ce.
والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Sai Allah ya ce mai.
فقلنا اضربوه ببعضها.
Ka zo, ka zo, ka zo.
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Dan Kala Kato, ga tambaya ta 80 ba ɗaya.
Na'am.
Qur'ani mai girma ya ba mu labarin kisan kai da aka yi zamanin Annabi Musa. Ƙarshe abu ya so ya zama fitina. Allah ya ba Annabi Musa umarnin a samu saniya a yanka. Bani Isra'ila suka yi ta izgili. Ƙarshe ne da suka ga ba makawa suka sayo saniya, aka yi me?
Yanka.
Aka yanka saniyar da Allah ya ba da umarni. Sai Allah ce faqul nadribuhu bi ba'dihha. Sai muka ce ku yanki sashen wannan saniya ku daki wannan gawar, gawar za ta yi rai. Sai suka yanka suka daki gawar, gawar kuma ta yi me?
Ta tashi.
Ina suka yanka?
La.
O, duk ayoyin da ka ja mana baka yanka wannan?
Babu wannan.
Kafa suka yanka?
La.
Bindi, tozo, hanji, hanta?
La.
Idan muna so mu san inda za a yanko, sai mun koma ina?
Sunna.
Dan Kala Kato.
Kato.
Kawai an samu sakare sai haukatar da jahilai ke. Wai sun ce faɗin da ake dagowa daga ruku'u da sujada, ga ayan nan ya raka hi da taqu wa taqallubaka fi sajidin. Ya aje wani alarama gefen sa. Shi kuma wani shi da ma aiki alarama kenan. Kamin ka ji an ce ja aya aiki ne, sai da ce Ya ce da suna tafiya da aunaka da aunaka da na buɗe musu wuta, wace wuta ga buɗe? Yanzu sai aka samu wani alarama mai jarirai guda biyu a ciki. Alarama mai yan biyu. Aka aje wancan. Shi dan Kala Kato bai jin kunyar ƙarya. Daga ran da ya faɗi maganar zuwa yawo, wa'azi nawa aka yi alarama Ahmad Suleiman ya samu damar halarta. Hatta wannan wa'azin da za mu taso, ya taso ya zo har Abuja. Alarama Ahmad Suleiman mutum ne mai yawan lailayi. Ya ji jikinsa ya tashi. Ya ce shugaba, ga jikina ya tashi. Ulcer da nake fama da ita ta tashi. Amma dai zan rarrafa in ji haka. Shugaba ce a bai kamata a yi dogo tafiya da kai irin wannan ba. Ka tsaya ka samu sauƙi tukuna. Wai amma dan Kala Kato wai sai ya ce wai saboda shi ne aka canja alarama. Yanzu an ɗauko wani alarama na gan shi wani mai ciki da 'ya'ya biyu. Wace larura ce ta sa wancan alarama? Shi da ban dan Kala Kato, addinin Kala Kato addinin ƙarya ne. Su su kwanta da ƙarya su ƙulla sharri, ba abin da ba za su yi ba. To wanda yawa annabi, sahabin annabi ƙarya, waye saura? Sai mun haɗu da ku Adama za ku ji ƙarya da yawa sahabin annabi.
Na'am.
Sannan mu kare sahabin annabi, mu masa saitin hamma da gyaran kafureto.
Allahu akbar.
Dan Kala Kato, tambaya ta ta 80.
Na'am.
Ka ce hadisin ya saba wa hankali ba za ka yi aiki da shi ba. Ga aya Allah ya ce a yanki jikin saniya a bugi gawa, gawa ta tashi. Aka yanka aka buga gawar ta tashi.
Allah ya ce kazalika yuhyillahu al-mauta, haka Allah yake rayar da matattu, wa yurikum ayati, yake gwada muku ayoyinsa, yake gwada muku, la'allakum taqilun, domin ku hankalta ku gane ayoyin Ubangiji. Ina so ka gwada min a hankalce da za a yanki naman saniya a bugi gawa, gawa ta tashi. Kenan da hadisi ne faɗi wannan magana da cewa zai ƙarya ne.
Ƙwarai da gaske.
A ce a yanki naman saniya daga ƙarya ne, wanda ya saba wa hankali. Duk abin da ya gani hadisi ya saba hankali, ƙarya ne. Shi yasa suka ce wai shari'a ta saba da hankali, da a ci gaba da shirga wa mutane ƙarya. To ƙarya ne, sai yayi daidai da hankali. Yi mun amfani da wannan hankalin naka irin na mahaukata, ka gamsar da ni cewa yadda za a yanki naman saniya a daki gawa ta tashi.
Ƙwarai da gaske.
A kawo gawa, a kawo saniya, a yanko naman ta a buga mu gani. Inda za a bugi gawa da naman saniya ta tashi, kuna jin da ba ta uwata ba? Ana rama da baka tado dattijo ba?
Allahu akbar.
Ko dan ma ka biya masa umra da aikin hajji ku je tare? Kenan nasi imani ake da shi, ba da hankali ake kwatantawa ba.
Ƙwarai da gaske.
Wai saboda an tara sakarkaru, wai su kuwa wanda haka ne kai musu ritaya, ya musu ritaya, ya musu ritaya. Mun samu guda nawa yau?
80.
Tilka asharatun.
تلك عشرة كاملة.
Walau.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Sannan.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس
Fasil mutanafisun. Sai gari ya waye. Ai ta wa'azi har gobe. Matasan Giwa da kun shirya? An shirya? Duk wanda ya shirya ya ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Mala da su duk mutanen kan nan ne. Duk masu hakan nan gorayen nan ne. Tunda bai da mata, ai ta wa'azi ya sai gari ya waye. Saboda an ce koma gida ba da a zauna nan da a koma gida duk ɗaya, wai makafi sun yi dare. Ba tashi ya kai daga wa'azi ba. Shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, Dr. Ibrahim Jalo na ta'ala jikan Kolo, shugaban malamai mai capacity, shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau.
Allahu akbar.
Wanda ya ɗauki sunna ya zaga da ita ƙasashen Afirka gaba ɗaya, ya ɗauki sunna ya kai ta America, ya ɗau sunna ya kai ta Paris, ya shiga da ita London, ya kai ta Belgium, ya kai ta Germany, ya kai ta Italy, ya kai ta Spain, ya kai ta, ya kai ta, ya kai ta, ya kai ta, ya shiga da ita ƙasar Holland. Ba inda bai je ba ya isar da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Shi ma yana nan da yardar Allah a cikin garin shugaba mai capacity. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Modibbo Lau Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi, National Secretary mai capacity. Mai wa'azinmu na gaba, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Imam Abdullahi Bala Lau, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin ahli sunna na Garbi Ifriqiya. Shugaba yana tare da ɗaya daga cikin gwanaye a karatun Alkur'ani na wannan ƙasa, wato shugaban ƙungiyar masu karatu na musabaka na ƙasa Najeriya baki ɗaya, Gwani Dr. Aliyu Muhammad Tukur Bakura, insha Allah ta'ala shi zai zo ya karanta wasu ayoyi kafin isowar shugaba insha Allah. Allah madaukakin sarki nake roƙo ya taimaki shugaba, ya daidaita harshensa. Allah ka amfana da mu da abin da za mu ji. Shugaba, tafaddal mashkuran ma'jura. Allahumma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا، إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون. وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
الحمد لله, والخير كله فيما جاء به كتاب الله, والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله, والبدعة كلها شر, ومن اتبع هواه فقد ضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwana ‘yan izalan Iware da sauran ahalus sunna na jihar Taraba da sauran al'umma da muka haɗu, ina karanta mana gaisuwan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan gari mai tarihi, garin Iware a jihar Taraba. Akan ce Sure Iware. Idan ka san Iware, ya kamata ka san Sure, ko? Sure na can kusa da Jalingo. Don haka Wayannan garuruwa, ina fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sanya albarka mai yawa. Mai martaba sarki, mai sunan shugaban majalisar malamai da sauran 'yan majalisarka, a madadin wannan ƙungiya tamu mai albarka, muna muku fatan alkhairi, muna addu'a Allah ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin wannan gari.
Amin.
Gari ne na 'yan kasuwa, gari ne mai albarka, gari ne da in ana cin kasuwan, in ka zo daga ko'ina a Najeriya ana zuwa. Ina fata Allah ya ƙara sanya albarka. To matasa, an saurari wa'azi mai gamsarwa, wa'azi wanda ya taɓa zukata, wanda babban sakatare janar Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Gombe ya yi. Wannan wa'azi, saƙon ya isa? Za ku zama wakilai wurin isar da wannan saƙo? Wa'azin da aka yi yanzu, kun gane matsayin 'yan ƙalaƙato? Kun gane cewa 'yan ƙalaƙato ba musulmai ba ne? Kun gane 'yan ƙalaƙato cewa an turo su ne don su zo su ainihin wato ɓata karantarwa na addinin Musulunci? To a hankali al'umma za su ƙara gane 'yan ƙalaƙato da wannan tambayoyi da aka yi yau. An cika tambayoyi kusan guda 80 wanda babu amsa. Saura 20 ko? Kuma in Allah da kafin Ramadan za a ƙarasa wannan 20 insha Allah. Kuma bayan an kammala, daga nan zaka gane cewa ɗan ƙalaƙato tantiri ne wanda ba shi da addini. Ya za ka yi addini Musulunci ba tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya maka bayani ba? Bayan da za ka yi addini, in ka ce addinin Musulunci za ka yi, to sai ka yi koyi da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Na gamu da wani ɗan ƙalaƙato a Makka cikin manya-manyansu. Na ga ne tun da Malam Kabiru Gombe ya shigo fagen tambayoyi ga wayannan 'yan ƙalaƙato, daga nan wannan ƙaton ɗan ƙalaƙato bai ƙara magana ba. Da muka haɗu da shi a Makka, a ina muka haɗu? A Muna, a Makka. An sauko daga Arfa, ya zo Muna, ana zaman Muna. Sai na ce, "Me ya kawo ka? Domin da yanzu babu zaman Mina a cikin Alƙur'ani." Ya ce, "A na zo gaishe da dangi." Na ce, "Wa ya ce ka zo ka gaida dangi a nan?" Saboda haka kuma na ji labari ka yi ɗawafi da wando. Maimakon ya sanya harami da ake ɗaura zani da mayafi, shi sai ya sa wandonsa ya ɗawafi. Sai na ce, "To ina so ka kawo min aya na Alƙur'ani da ya ce ka yi ɗawafin da wando. Kuma ka gaya min ɗawafin da ka yi so nawa ka kewaye ɗakin Ka'aba?" So bakwai. Ya ce yi ya ringa yi, da ya ringa yi sai da ya gaji ya fita. Na ce, "To kawo min aya da aka ce ka yi ta ɗawafi sai ka gaji ka fita." Ni ko ina da aya na Alƙur'ani da Allah ya ce in yi ɗawafin nan so bakwai. Ayan nan kuma shine na koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kuna da kyakkyawan abin koyi ga rayuwar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi yayi dawafi so bakwai. Annabi yayi aikin haji. Ya ce, "Khudhu anni manasikakum," ku koyi aikin hajjin ku a wurina. Manzon Allah ya zo ya tsaya a Arfa, ya ce, "Waqaftu hahuna wa Arfa kulluha mawqifu." Ya tsaya a Arfa, ya ce, "Ku tsaya a nan, duk inda na tsaya kar ku ce sai kun zo har inda na tsaya, duk inda kuka tsaya a Arfa yayi." Haka manzon Allah ya faɗa. Saboda haka sai kenan idan za ka yi addini, ka yi addini saboda Allah. Amma babu yadda za ka yi addini ka ce ba manzon Allah ce. Don haka Alƙur'ani ya riga ya gwada mana, ya bayyana mana. Shi yasa wayannan ƴan ƙalaƙatun Bayan da suka fito, da suka gane cewa yanzu an taso musu, tun daga ran da muka yi taro a Kaduna, suka rikice, suka ƙara komawa zuwa wurin 'yan ɗariƙu sufaye. Bari a je a yaudari sufaye, a ainihin wato ce musu wannan yaƙi ne ko wannan faɗa ne da 'yan Izala. Bayan sun je sun tattaru, sun koma wurin waɗansu sufaye, sun soma magana da su, amma sai aka waye gari masu hankali daga cikin 'yan ɗariƙun suka gano cewa a'a, yanzu fa ba so kuke yi ku zo ku yi faɗa da 'yan Izala ba, mun gane addinin Musulunci kuke ƙoƙarin rusawa baki ɗaya. Saboda haka da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa sun tashi suna magana akai, ko ba su tashi ba? Suna nan suna yi. To da suka ga haka ta toshe musu, suka rasa ya za a yi. To dama ya ce 'yan bazata ne, sai suka koma kuma suka nemi Kiristoci. Haka ne ko ba haka ba? Sun je Jos, har an naɗa shi shine wai ambasadan zaman lafiya. Duk cikin musulmi babu wani musulmi mai daraja da kima da za a girmama shi sai wannan shedani. Bayan da ya je ya zauna, ya yi maganganun da ya yi, ya nuna cewa shi ɗan uwansu ne, dama nasu ne, dama wakilinsu ne. Haka ne ko ba haka ba? Ai Qur'ani ya gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul yahuda wan nasara awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Na'am.
بعضهم أولياء بعض. ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Yaya?
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattakizul yahuda wan nasara awliya, kada ku riki Yahudawa da Nasara masoya. Ba'dhum awliya ba'd, shashin su masoya ne ga shashi, suna kaunan shashi, suna son shashi. Don haka suna da wakilan da suke turawa zuwa wurin ainihin wato musulmi a ko'ina, domin wakilansu ne don su yi wa musulunci makirci. Shashin suka shashi masu ƙaunar juna ne. Saboda haka wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, wanda duk ya koma ya jibance su, kaga da su yake harka, komai ya nuna su ne, to ai dama nasu ne, cikin su yake, wakilinsu. Saboda haka mun gane wakilinsu ne, har ma sun naɗa shi, sun bashi matsayi. To Allah ya riga ya tona mishi asiri, an gane cewa ba musulmi ba ne. Don haka irin wannan tambayoyi da Malam Kabiru Gombe, sakatare janar, yake jefowa, har yanzu babu ansa. Kun ga ansan da aka ce an bayar ƙwaya ɗaya ma ba ansa bace, an kame kame ne. Saboda haka har yanzu muna jiran wayannan ansoshi. Babban abin da ya kamata al'umma musulmi, ku tashi matasa, ku yi karatu, ku zauna, ku riƙa sanin ainihin wato addini, kuma ku gane ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ba kawai a baki ba ne, sai an ƙaunaci manzon Allah irin yadda sahabbai suka ƙaunaci manzon Allah, sai an karanta a wurin malamai na sunna, sai sun gwada mana yadda ake ƙaunar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, a kare sunnarsa. Idan muka bar irin wayannan, ya zamanto al'ummanmu za a rikita musu lissafi, sai a wayi gari ya zama addini ma mutum ba zai yi ba. Na ga wani ɗan ƙalaƙato a Abuja, na tambaye shi, an ce kana bin Alƙur'ani zalla? Eh. To ya kake zakka? Yace kullun nake zakka, kullun. Yace eh. In ya cire kuɗi a juhunsa sai ya ba da sadaka, yayi zakka. Nace to wace kai haka? Babu ansa. Sai ce kai malam saurara, ni yanzu abin da ma nake tunani shine Alƙur'ani ya gwada mana annabawan nan da Allah yake aikowa, kowane annabi Allah in ya tashi turowa yana tura shi ne zuwa wurin al'ummarsa. Don haka babu wani annabi da Alƙur'ani ya riga ya bayyana mana face Allah ya aiko shi zuwa wurin al'ummarsa ya je ya musu wa'azi. To mu Hausawa, ina annabinmu kenan? To ka kun ga yadda tafiya yayi. Saboda haka yanzu gaba ɗaya ya koma yana ganin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba annabin Hausawa ba ne. Ya halaka ko bai halaka ba?
Allah ya turo manzon Allah zuwa ga duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa ma arsalnaka kuma illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Saboda haka manzon Allah, Allah ya turo shi gaba ɗaya zuwa ga ainihin wato duk duniya baki ɗaya. Kai, ba ma mutane ba, har da aljanu Allah ya turo manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Domin yanzu ga manzon Allah ya je yana wa'azi wa mutane a Makka, ba su saurare shi ba, amma jefe shi, amma ainihin wato kishi, ya fita ya je Taifa. Ya je Taifa, bai samu shiga Taifa ba, mutanen Taif sun jejjefi manzon Allah. Manzon Allah ya juyo ya dawo yana karatun Alkur'ani. Allah ya ɗauki karatun Alkur'ani ya yayata a cikin jeji. Sai ga aljanu, aljanun nan wannan ya zo ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, suna sauraron karatun manzon Allah. Sun saurari karatun har sun yi imani, har sun tashi, har sun zama masu wa'azi. Manzon Allah bai sani ba. Wa iz sarafna ilayka nafaran min al-jinn.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Me suke cewa?
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ya qaumana.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Wa man la yujib.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
A kashe da alaramma. Saboda haka ku duba ku gani, aljanu ne. Manzon Allah ya zo ya yi sallah, sun saurari karatunsa. Wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, kamar su zama shirgi ga manzon Allah. Annabi bai gansu ba, sai da Alqur'ani ya gwada mishi: wa israfna ilayka nafara min aljinni yastami'una alqur'an. Ka ambata yayin da muka karkatar da sashin aljanu suke sauraron karatun Alqur'ani da ka tsaya kana karantawa. Sun saurare ka, suna neman ina ake karatun, suna yawo a duniya. Dama an toshe ƙofar sama, ba sa iya samun labarin sama. Sun san akwai dalilin da yasa ƙofar sama aka toshe, akwai wani sako babba a bayan ƙasa. Sun shigo duniya suna nema, sai ga manzon Allah yana karatu. Daga sauraron wannan karatu suka ji, suka saurara, suka ce: "Kai, lalle mun saurari wannan Alqur'ani, mun saurari wannan Alqur'ani abin karantawa. Unzila min ba'di Musa, wani irin littafi ne da aka saukar bayan Annabi Musa, kuma yana gaskanta abin da ke gaba gare shi, yana shirarwa zuwa ga hanya na ƙwarai. Don haka mun imani da shi." Manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, yanzu har ya samu wakilai cikin aljanu sun je suna wa'azi. Sai da ya dawo ya zauna, Allah ya mishi wahayin cewa: "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni."
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفرا من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Duba ku gani, Alqur'ani ya gwada mana. Uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ka gaya musu, gaya wa duniya cewa waɗansu jama'a sun saurari karatun Alqur'ani na manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, har sun yi imani da shi. Shi yasa aljanu ma suna cikin 'yan saƙo da Allah ya aiko manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, su gaya wa duniya gabaki ɗaya, ya gaya wa duniya gaba ɗaya shi ɗan saƙo ne na Allah zuwa ga mutane da aljanu, domin Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Da aljani da mutum ba a halicce su don komai ba sai don su bauta wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa wajibi ne ka yadda manzon Allah dan sako ne na Allah subhanahu wataala. Ba za ka gane wannan addini ba, ka gane yadda yake, sai ka karanta, kuma sai ka bi manzon Allah, kuma wanda za su maka bayanin gaskiya ka gane addinin su ne malaman sunna. Shi yasa kaga malaman bid'a da wuya a yi addini irin yadda Allah yake so a yi in ɗan bid'a za ka bi. Kun ga yanzu su ‘yan tatsi ne, ‘yan ƙalaƙato, suwa suke ɗiba? Mafi yawa ‘yan bidiya suke ɗiba, waɗanda ba su gane addini ba. Wani ahlu sunna ne aka ce muku yau a Najeriya ya zama ɗan ƙalaƙato? Akwai? Babu. Amma ahlu sunna su kullum ana wayar da su, ana karantar da su addini. Amma ‘yan bidiya kullum ƙoƙari suke zama su yi ta ƙoƙari a ta karanta musu karamomi na waɗansu waliyai. Shi yasa ba abin da ya dame su, wani ma a zagi manzon Allah bai sani ba. Ba ku gani ba wani ɗan bidiya wanda ya zo zai yi tafsirin Alƙur'ani suratul Hajji, kuma sai aka je aka ɗauko harami sai aka yafa. An yafa harami wai za a yi tafsirin suratul Hajji. To ran da za a yi tafsirin suratul Jinni kuma wani fitowa za a yi? Kaga akwai matsala. Shine mai ba da labarin Tamalmatu. Kun san Tamalmatu? Ko wata sahabiya ce ko? Wadda ta yi shekaru nawa nawa? Gashi nan da yake al'amarin akwai shiririta a ciki, da kana jin yana tashi, yanzu kana jin labarinsa, shi ƙarya baya zuwa ko'ina. Saboda haka abin da zai riƙa trading kullum ba za a gaji da shi ba shine Alƙur'ani da sunna. Kuma wallahi ku rubuta wannan, ƴan ƙalaƙaton ku ba su ɗan lokaci ƙanƙani, bari Malam Kabiru Gombe ya gama da tambayoyin nan 100, sai an neme su a Najeriya a rasa. Sai sun wuce ana ce ga sunan, ga sunan, ga sunan. Kuma kullum muna gaya wa al'umma cewa ba musulmai da sun koma sun tsaya a ba musulmai ba da mun huta. Amma babu yadda zaka shigo musulunci ka ce zaka taɓa musulunci a ƙyale ka, wallahi ba a ƙyale ka. Dole ne a bayyana wa duniya kai ba musulmi ba ne, don ka zo ne ka yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ku matasa, ku tsaya ku yi karatu. Ya ku matasa, ku bi maluma na sunna. Ya ku matasa, ku tsaya ku yi ƙoƙari ba wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sahabbansa kariya. Shine abin da zai taimaka wa wannan addini, shine abin da zai sa al'umman nan ta yi alfahari da ku. Sannan ku tsaya ku zamanto mahaddata na Alƙur'ani. Kun ga wannan alarama shine shugaban ƙungiyan waɗanda suka shiga musabaka na Alƙur'ani mai girma, Alƙur'ani mai girma a Najeriya. Ga shugaban ƙungiyan ainihin wato waɗanda suka ci musabaka. Daga jin wannan karatu kai ka san ba ɗan kame kame ba ne. Saboda haka babu wanda ba zai sha'awa ba. Yanzu sun taso da shi da ɗan uwa ƴan uwansa, cikin wanda ya ja baki a wannan mimbari akwai ma professor. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ya ku matasa, Allah ya taimake mu, mun zo mun buɗe wasu hanyoyi da za a samu daman haddace Alkur'ani cikin lokaci kankani. Don haka ‘yan iware Ƙalubale ne gare ku matasa, ya zama an samu irin wannan dama na a yi haddan Alƙur'ani. Kun ga marigayi mai martaba hakimi, Allah ya gafarta mishi, ya yi gwagwarmaya wurin tabbatar da sunna a wannan gari. Shi ya sa ma da muka shigo wannan gari ba ma shakka, ba ma tsoro, muna cikin jin daɗi, domin gari ne da za ka ce gaba ɗaya kai ka ce garin sunna ne gabaki ɗaya. Irin farkon kafa ƙungiyar Izala, ɗazu na ce in an ce Sure akwai, in an ce Iware akwai Sure. Garin Sure na kan hanya, da ko kiran sallah ba a yi. Duk wanda ya kiran sallah zai mutu. Kamar yadda a Borno ba a kiran sallah, ba mai kiran sallah a Borno sai talaka. Idan mai kuɗi ya yi kiran sallah, kuɗin zai ƙare. Amma su ma a da ne. To wata rana 'yan Izala sun fito a nan, za a wuce, an fito wa'azin ƙasa, sai aka je Sure, an ciko roka. Allah ya ji kan AA Tofa. Wannan moto na AA Tofa roka ce, duk inda za a yi wa'azi sai ce motocinsa su juya kawai su tafi wurin wa'azi. An yi belbela, an hau, dukan mu da wannan hawan bodin katako muke yi zuwa wurin wa'azi da ƙasa, har da shugaban majalisar malamai. Mu fito daga Lau, su fito daga Jalingo, mu tari motar AA Tofa mu hau. Irin wannan tafiya aka zo Sure. Ana zuwa Sure, sai sallan azahar ya kama da la'asar, sai aka tsaya. Sai wani agaji ya hau kan itace, sai ya kwara kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda haka ana yi ko ba yi? Ka gani? Saboda haka irin wannan al'adun duk kusan an wuce shi. Saboda haka irin wannan karantarwa na sunna, shi yasa Ahlus sunna ko ina in kaga masu kishin addini, masu ƙoƙarin tsaye da sallah, masu yin addini irin yadda Allah yake so a yi, ai Ahlus sunna ne. Shi yasa ko cikin ma'aikatan gwamnati, in kaga mutum yana riƙe da sunna, ya riƙe da aiki, yana yin abin da ya kamata, baya cin hanci, yana abin da ya dace, zaka samu Ahlus sunna. Cikin 'yan sanda, wanda ke riƙe da addini Ahlus sunna ne. Cikin sojoji, wanda ke riƙe da addini Ahlus sunna ne. Cikin 'yan siyasa, wanda ke riƙe da addini Ahlus sunna ne. Ahlus sunna in kaga mata da yara, kowa da alama na addini. Saboda haka ai ba abin da za mu ce wa wannan ƙungiya sai dai addu'a. Shi yasa wata rana da aka taso wa'azi, saboda saurin sallah da bin sallah, Ahlus sunna an fito wa'azin ƙasa a irin wancan lokaci. Aka zo aka samu wani masallaci, sai ga wani liman yana sallah. Kaga ba tambaya, za a ɗauka wato mai karatu ne aka yi kabbara a bi shi, saboda in an zo masallaci baka cewa su wane ne wannan, me aƙidar su. A'a, kai dai sallah, sai dai in mutum ya bayyana maka ɗan bidi'a, amma in baka gane ba, in kai sallah ka tayi. Da aka zo aka yi sahu a bayan wannan bawan Allah, da ya yi karatu, da ya zo ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ji masallaci gaba ɗaya an yi amin, sai juyo ce yayi, yayi, yayi. Ashe mahaukaci ne, ashe mahaukaci ne. Tsara subhanallah, yau mun sallah bayan mahaukaci. To kaga al'amura ya canja, al'umma mu suna son addini, ana karatu, ana bin abubuwa da ya kamata. Ina addu'a Allah ya muku albarka. Saboda yanayin tafiya gare mu, ba za mu tsawaita ba. Kuma shugaban majalisar malamai da yake jihar sa ne, kuma a matsayinsa na shugaban ƙungiya a wannan jiha, yana cewa yana muku fatan alkhairi, ba sai ya hauro kan mimbari ba. In Allah ya yarda, gobe za mu yi bukin waɗanda suka yi haddan Alkur'ani a tsangayar mu da muka assasa a nan Jalingo, headquarter jihar Taraba. Gobe yaranmu 150 da wani abu za a musu walima na haddan Alkur'ani. Saboda haka muna fata waɗanda duk suka samu dama, za a je Muslim Council da ƙarfe 10, in Allah ya yarda za a fara wannan. Kuma akwai ɗaya daga cikin 'ya'yanmu 'yan jihar Taraba da shi ne ya zamanto na farko a wurin gasa na Alkur'ani da aka yi a Maiduguri. Kusan shi zai wakilci Najeriya a gasar da za a yi a Saudi Arabia. Shi ma in Allah ya yarda gobe za mu karrama shi a wurin wannan taro. Ina fata Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka, ya mana jagora. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.